تقول هزيز الريح مرت بأثأبي، يدير قطاة كالمحالة أشرفت، يدير قطاة كالمحالة أشرفت، إلى سند مثل الغبيط المذأب، إلى سند مثل الغبيط المذأب، ويخضد في الآري حتى كأنما به جرة من طائف غير معقب. فيوما على سرب نكي جلوده، ويوما على بيدانة أم تولبي. فبينا نعاج يرتئين خميلة، فبينا نعاج يرتئين خميلة، كمشي الأذارى في الملاء المهدب، كمشي الأذارى في الملاء المهدب. فكان تنادينا وأقد إزاره، فكان تنادينا وأقد إزاره، وقال سهابي قد شأونك فاطلبي، وقال سلابي قد شعونك فاطلبي.
Na'am.
Na'am, kai ƙarshe ba?
Na'am.
Na ji ya an kai shida ba?
Ya kai shida.
Na.
Ya jama'a, yau za mu tashi na bar muqaddima. Bismillahir rahmanir rahim.
Na ji ba mu karanta ba.
Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Ba mu karanta ba.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In ka fara karanta baiti ba tare da abin nan ba, halka ta 50 kenan insha Allah muka fara karantawa yau insha Allah. Shi ma baituka shida alaminu sai ya karanta, mu karanta tare insha Allah.
Na. إذا ما جرى شأوين وابتل إطفه،
إذا ما جرى شأوين وابتل عطفه،
تقول هزيز الريح مرت بأثأبي،
تقول هزيز الريح مرت بأسأبي،
يدير قطاة كالمحالة أشرفت،
يدير قطاة كالمحالة أشرفت،
إلى سند مثل الغبيط المذأب،
إلى سند مثل الغبي المؤأب،
ويخضد في الآري حتى كأنما،
ويقبض في الآلي حتى كأنما،
به جرة من طائف غير معقب،
به جرة من طائف غير معقب.
فيوما على سرب نقي جلوده،
فيوما على سرب نقي جلوده،
ويوما على بيدانة أم تولبي،
ويوما على بيدانة أم تولبي.
فبين نعاج يرتئين خميلة،
فبين نعاج يرتعين خميلة،
كمشي العذارى في الملاء المهدب،
كمشي العذارى في الملاء المهدد.
فكان تنادينا وأقد إزاره،
فكان تنادينا وعقد إزاره.
وقال صحابي قد شأونك فاطلبي.
وقال صحابي قد شعونك فاطلبي. Karanto gaba ɗaya.
إذا ما جرى شاءوين وابتل عطفه، تقول عزيز الريح مرت بأثقبي، يدير قطاة كالمحالة أشرفت إلى سند مثل الغبي المؤدب، ويخضج في الآري حتى كأنما به حرة من طائف غير معقب. فيوما على سرب نقي جلوده، ويوما على بيدانة أم تولبي. فبين نعاج يرتعين خميلة كمشي العذارى في الملاء المهدب. فكان تنادينا وعقد إزاره، وقال صحابي قد شعونك فاطلبي.
Masha Allah, baitukan ba su da nauyi. Muna nan da inda shi Imrul Qais yake sifanta dokinsa, da irin martabar dokin da darajarsa da kimarsa. Sai yake cewa idza ma jara sha'awaini, ana idan dokin ya yi gudu, ana samun ma a gaban idza ta zama za'ida ce. Ma'ana idza jara sha'awaini, idan dokin ya yi gudu, da aka ce sha'awun kamar target da aka sa inda za a yi tsere a je. Wannan target ɗin da aka sa inda in an je nan wanda ya riga zuwa nan shine ya ci, shine ake ce masa sha'awun. To sha'awain wato kaga ninkin wannan kenan. An yi iyaka an ƙara yin wata iyaka ninki. To idan ya gudu na irin wannan target ɗin har biyu, wabtalla itufuhu, gefen jikinsa ya jiƙe, ana da gumi, ta ƙulu cewa za ka yi hazizun rihi, ƙara ce ta iska, iska ta taho, marrat bi as'abi, wadda ta wuce ta jikin wata bishiya da ake ce mata as'ab, wadda ta fi kowace bishiya karɓar ƙarar iska. Ko wata bishiya mai wasu abin nan a jikinta, za ga kun san zago? Zago, zago. Eh. Ko wani abu da yake kamar shuka shi ake, inda za ka ɓare shi sai ga wasu 'ya'ya ne a ciki sun yi kama da wake.
Na.
'Ya'yan.
Ƙwarai ba dogo haka.
Yawwa. To ya da 'yan mata suna wasa da shi ma su dinga kaɗa shi. Yawwa. Shi ne ake ce masa zago ai. Yawwa, shi ne ake ce masa zago. Wata bishiya tana da wani abu mai kama da wannan a jikinta. Amma ba mai kauri ba ne. Fale-fale ne, iska tana kaɗa sai bishiyar ta dame ka.
Ƙwarai ko.
Kaji tana kaɗa. To kamar irin haka, cewa za ka yi iska ce ta zo ta wuce ta wajen wannan bishiyar saboda gudunsa shi dokin. Kuna fahimta? Yana ce idza ma jara shi a waini, idan ya gudun target biyu, wabtalla itufu, gefen jikinsa ya jike, ta qulu hazizur rihi, zaka ce karar iska ce marrat bi asabi, wadda ta wuce ta wajen wannan irin wannan bishiyar asab din. Eh, alhali kuma ba jikin bishiyar ta wuce ba, kawai shi ne ya wuce. Yudiru qatatan, kun san kuma irin su Imrul Qais shakkiyan mutane. Eh, zaka ji suna maganganun da suka ga dama a waƙoƙi, mun karanta a baya a baitin sana da abin nan kasida ta kifa na baki. Ya ce yudiru qatatan, yana juya can ƙarshen bayansa. Kalmahalati, kamar yadda budurwa take juya ƙarshen bayanta, ashrafat ila sanadin, Wanda ta yi sama zuwa kan dutse, saman dutse. Kuna fahimtar sa? Misal al-ghabiti al-muzaab, kamar kwatankwacin haudaj wanda ake sa mata a ciki, al-muzaab wanda yake mai tudu sosai ko mai yalwa sosai, mai girma sosai. Kuna fahimta? Ma'ana sifar dokin ne ake siffatawa, kuma sai aka dawo aka shigo da mace ciki. Sai ce wa yaqdudu fil ariyi, yaqdudu yana tauna da ƙarfi, fil ariyi cikin gurin da yake cin abinci, inda aka zuba masa abinci, gurin abincinsa, hatta ka annama bihi ghirratun, ai ka ce ma hauka ce ta taba shi saboda taunar da yake, yanayin taunar da yake. Wannan kawai sai tuna min wani wasu azzaluman mutane a Kaduna da suka zo suka je wajen masu sai da motoci, su uku, da mutum ɗaya a baya da babbar riga yana zaune yana cin nama, su kuma nan guda biyu suna gaba, ɗaya yana tuka mota, ɗaya yana gefe suna hira da shi. Sai suka je suka shiga gurin sai da motoci, suka fito suka samu masu sai da motoci, suka gaisa da suka ce Alhaji za mu duba mota. Ce a bismillah. Sai suna dube dube, su duba wannan mota, a lalleka ciki, a koma shan a lalleka, sai suka ga za mu mota giredi sosai. Sai suka ce a wannan ai za ta yi. Guda ɗaya sai ya tsaya a can kusa da shi, ba shi da nisa da motar, yana tsaye motar da alhajin yake ciki. Sai ɗayan yana daga can yana ce masa, wane? Ya ce na ka zo mana, ba aikinsa muka zo yi ba, shi muka zo mu yi wa aiki, ai ka zo mana. Ya kama hanya, to ka ce ka je ka tsaya kusa da shi yana cin nama, ai sai ga naman kake nema ya baka ko ya rage maka, ai aikinsa muka zo yi, sai ka zo mu yi abin da ya kawo mu a gaban masu mota a sai da motoci. To shikenan za mu yi test ɗin wannan mota. Suka ce ai ba matsala. Suka zo suka ɗauki mota suka fita. Sun fita test ɗin da ba a gama ba kenan. Suka yi tafiyar su. A shiru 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 shiru, sai suka ce, wani ce a to a tambayi Alhaji mana inda suka je yin test ɗin. Aka ce to wanda ya zo tambaya Alhaji yana zuwa, ya zo haka ya kalli mota, sai ga mutum yana cin nama, yana wata irin tauna. Ya kula da shi, wallahi sai ga ashe wani mahaukaci ne da ya sani wanda yake zaune a wani rawun, to yana da jiki. Shi suka samu suka je suka mar aski, suka mar wanka, suka samar kaya, suka saya mar tsire kare fallasa su. Ya zauna tsire mai yawa yadda zai daɗe bai cinye ba har su gama sabgarsa su tafi da mota. Ba su kamu ba. Wallahi sai ya ce wane? Ya ce na, ya ce wallahi mahaukacin nan ne na rawun ɗin, wallahi shi ne, shi ne. Eh, sai suka zo suka yi zuga, suka tawo suka gan shi, shi ne kawai yake ta cin nama yana ta muzure. Inna lillahi wa inna ilaihi. Aka kama neman mota, ai ba a same ta ba. To shi ma dokin sai yake cewa wai yana tauna da ƙarfi. Eh, wa yaqdidu fil arihi, yana tauna da ƙarfi cikin gurin da aka ajiye mara abinci. Hatta ka annama bihi ghirratun, har kaka ce hauka ce ta taba shi. Min ta'ifin, daga shaidanu, ghairi muqibi, amma haukar wadda ba take ba ta dindindin ba, ta dan lokaci ɗaya, ba wata dindindin ko da yaushe a haka yake ba, a'a daidai lokacin da yake cin abincin a haka za a gan shi. Fa yawman ala sirbin, wani lokacin yakan kai hari ne shi dokin ina kansa akan taron naqiyin juludu, akan taron wato ɓaunaye waɗanda suke fatunsu farare ne tas, ma'ana fararen ɓaunaye. Wa yawman, wata ranar kuma yakan kai hari ina kansa ala baidanatin ummi tauladi, akan wato jakar dawa ummi tauladi wacce take uwar ɗa wadda ta haifi ɗa, ana mai jego. Ba irin dabbobi irin waɗannan da baya zuwa ya kai ni inda suke har in ci nasarar wato kashe su. Fa bayana ne ajun yarta'ina khamilatan, wani lokaci sai ga matayen ɓauna yarta'ina khamilatan suna cin wata bishiya da ake ce mata khamila. Ita wannan bishiyar zaka same ta ba guda ɗaya bace, zaka same su da yawa a guri ɗaya, sun tattaru sun yi wa gurin duhu, inda wani abu zai shiga tsakiyarsu ba za ka gan shi ba, saboda sun yi kamar mayafi sun rufe gurin. Sai ce kamar azara, suna kiwon a gurin kamar irin tafiya ta budurwa filmula'i Almuhaddab, kamar budurwa ce take tafe filmula cikin abin da ya shafi mayafi almuhaddab wanda yake mai beza, gefen mayafin beza, wato ma'ana in ka kalli gurin dama bishiyoyi a cikin hamada suke, sai kaga kamar 'yan mata ne suka lulluɓa da mayafi mai beza a ciki. Yana siffanta bishiyoyin da waɗannan dabbobin da hamadar da wannan kamannin. Fakana tanadina, lokacin da waɗannan dabbobi suka je suna wannan kiwo, sai zama gayyatar juna da muke yi don mu je ƙoƙarin farauto su. Wa aqada izari, sai zama wannan maf'ulun abin nan ma'ahu ko? Wa aqada izari, sai ka kawo shi mansubi. Wa aqada izari, sai zama wannan gayyatar juna da muke yi, muna gayyatar juna, wa aqada izari, tare da ina musu magana kuma ina ɗaura masa wannan abin nan igiya aka wanda zan sa linzami a jiki. Kun gane? Wato saboda sauri ban bari sai na kira su sannan in zo in sa masa linzami ba. Ina maganar kuma ina sa linzamin saboda mai mu je mu same su. Wa qala sahabi, sai mutane na abokan tafiya ta suka ce qad sha'aunaka, ai sun riga ka masu waɗannan ɓaunayen sun yi gaba, fatulubi, saboda haka ka neme su. Ana sun tafi, to ka neme su, tunda dokin ka nagartacce ne sai ka tafi. Kuna fahimta ya jama'a? Duk dai maganganu akan dokin ake, ba a gama ba. Mu maimaita ko a bar shi haka. Ya ce idza ma jara sha'awaini, idan ya gudu na target biyu, wa talla itfuhu, gefen jikinsa ya jike da gumi, taqulu hazizur rihi, zaka ce karar iska ce marrat bi as'abi, wadda ta wuce ta wannan bishiyar da ake cewa as'ab. Yudiru qatatan, yana juya ƙarshen bayansa, kal mahalati, kamar budurwa ashrafat ila sanadin, wanda ta yi sama zuwa kan wani dutse. Misal gabete almuza'ab, kwatankwacin kamar haudaj da ake sa mata a ciki ake ɗora kan raƙumi, almuza'ab wanda yake mai tudu. Wa yaqdidu fil ariyi, yana tauna da ƙarfi cikin gurin da ake ajiye masa abinci, hatta ka annama bihi ghirratun, har kai ka ce hauka ce da shi, min ta'ifin, wadda shaidanu na daga shaidanu, ghairi mu'qibi, ba wanda yake dindindin ba. Fa yawman ala sirbin, wani lokacin yakan kai hari ala sirbin akan jama'ar dabbobi na ƙiyin juludu, amma dabbobin waɗanda suke ɓaunaye masu fararen fatu, ana farare kenan. Wa yawman ala baidanatin, wani lokacin kuma ya kai hari ga jakar dawa, ummi tauladi, uwar ɗa, ana wadda take jego kenan. Fa bayana ni ajun yarta'ina khamilatan, wani lokaci matayen ɓaunaye suna kiwo suna cin wannan wato bishiyar da ake cewa khamila, kamar shel azara, sai zama idan ka kalli gurin da yanayin yadda suke kiwon kamar yadda wato ‘yan mata suke tafiya filmula cikin mayafi almuhaddab wanda yake mai beza. Fa kana tanadina wa aqada idari, sai ya kasance gayyatar junanmu ta kasance tare da ina gayyatar tare da ɗaura masa linzaminsa. Wa qala sahabi, sai mutane na suka ce qad sha'aunaka, ai lallai sun riga ka, fatulubi, da ka neme su, na kai gaba ka neme su. Masha Allah.